Sai ce wa an amiri Makkata Al-Haris bin Hatib, an karɓo daga amiri Makka, shine Haris dan Hatib, qala, yace ahida ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kulla alkawari da mu koya sabar mana annan saka cewa mi yanka liru'yatin idan mun ga wata, ma'ana sallar azumi, abin nan sallar layya kenan. Fa in lam narahu, in ko ba mu ga wata ba, wa shahida shahidani wa shahida shahida adlin, sai aka samu shaidu guda biyu adalai suka ba da menene shaida, nasakna bi shahadatihima, to mu yi yanka saboda menene shaidar su su biyu. Sai malam ya ƙara cewa fa ƙauluhu, to kaga faɗinsa cewa fa in shahida shahidani muslimani, in shaidu guda biyu musulmai suka ba da shaida, fasumu wa aftiru, ku yi azumi kuma ku sha azumi. Fi hadisi Abdurrahman ibn Zaid, a wancan hadisin na Abdurrahman ibn Zaid wanda muka fara kawowa a farkon karatun, na fata an fahimta, an gane? Da kuma wa qauluhu, da kuma faɗinsa fa in lam narahu, in ba mu gan shi ba, wa shahida shahida adilin, aka samu shaidu guda biyu adalai, ko su suka ce mun sun gani, wancan hadisin na Abdurrahman ibn Zaid kenan ko, ya ce yadullani, waɗannan maganganun guda biyu suna nuna bana bi mafhumihima, abinda aka fahimto a cikin waɗannan maganganu, ala adami, a bisa rashin jawazi shahadati rajulin wahidin, rashin halaccin karɓar shaidar mutum ɗaya. Na fata an fahimci magana. Fi siyami wal iftari, a cikin shi kansa azumin da kuma kansa menene shan ruwa ɗin. Na fata an fahimta. Sai ya ce fakharaja as-siyamu, sai ya zama shi azumi ya fita cewa za a iya fara shi da dalilin shaidar mutum ɗaya. Wa baƙiyal iftaru, sai ya zama shan ruwa kuma ya wanzu ya saura, haithu la dalila ala jawazihi bi shahadatin wahidin, ta yadda shi ya nuna ba za a yarda a sha azumin ba da dalilin shaidar mutum nawa? Mutum ɗaya. Sai ka nutsu za ka gane magana. Shi azumi ya nuna shaidar mutum ɗaya tana iya sawa a fara shi a ɗauka, amma ajiyewa labudda sai an samu shaidar mutum nawa? Mutum biyu. Waɗannan hadisan guda biyu su suka fitar da wannan, malamai suka yi istinbadin wannan hukunci a tsakanin waɗannan hadisan guda biyu. Ina fata an fahimta. To a ƙarƙashin wannan, wani abin mamaki da na fahimta shine, ko kun san wallahi duk waɗannan abubuwan sarkin musulmi sanda ya sa aka yi masa dirasar su, kuma akan wannan ka'idar ta waɗannan hadisan akan haka sarkin musulmi yake tafiya. Professor Mansur Sokoto, Allah ya saka mishi da alkhairi, sanda sarkin musulmi ya sa ya yi masa rubutu, ya yi masa investigation, ya yi masa bincike akan mas'alar ganin wata da ɗaukar azumi da kuma menene, duk waɗannan bayanan da malam ya kawo, Abdulazim Albadawi ya kawo, sanda su Professor Mansur Sokoto, su Professor Sani Umar Rijiyar Lemo da manya-manyan malamanmu suka fitar da shi cewa ga yadda al'amarin yake, kuma a kansa sarkin musulmi yake tafiya. Yanzu don Allah jama'a, mun yi wa wannan dattijon adalci? Mun yi wa wannan dattijon adalci? Ya zama duk musulmin Najeriya su gagara ba shi haɗin kai, harkar nan ba shi kaɗai yake yin ta ba, ya sa malamai a cikinta, kuma malaman nan mun yadda da iliminsu. Yanzu don Allah, in baka yadda da Professor Sokoto ba, wa za ka yadda da shi a cikin ilimi? Baka yadda da Professor Sani Umar Rijiyar Lemo ba, wa za ka yadda da shi? To baka yadda da Professor Jabir Sani Mai Hula ba, suwa za ka yadda da su? Malamai ne manya fa a cikin harkar fa, ba fa iri na irin ka aka yayi mu aka zo ake harkar nan ba fa, har da nasun su ma a ciki, su makari duk suna ciki, da su ake komai. Sai an yi mitin, an tattauna, an fitar da hukunci fa sannan a sanar da mutane. Amma mutane suna nan suna ta zage-zage har yanzu. To abin da zai baka takaici ya baka haushi, sai ga wasu gasu su ma suna da'awar ahlus sunna ne.
Amma sai su ga sun saba wa magana Sarkin Musulmi da kuma wannan binciken na wannan kwamitin. Yanzu kalla abin da Musa Luko ya yi a wannan shekara, ko ba ku gani ba? Eh? Da shi da ɗalibinsa Murtala Asada, ka duba abin da suka yi game da al'amarin ganin watan nan, da yadda suka zo suka raba kan musulmi, sun ƙi su bi wannan ka'idar da wannan abu nan ɗin, suka yi sallarsu daban, suka yi azuminsu daban, suka yi waye daban. Na shekara 2 suna yi. To wannan akwai tsantsan rashin adalci da rashin fahimtar ilimi. Sun zo sun yi ta maganganu, duk maganganun da zaka je ka dawo, waɗannan da suka rubuta wannan littafin wallahi sun fi ka karatu, ko ba haka bane? Yanzu wanda ya rubuta wannan littafin bai fi Murtala Asada karatu ba? To yanzu shi ya fahimci haka, kai ka ce ba haka ba. Kuma matsalar nan tunda ba matsalar aƙida ba ne, haƙuri ake. Duk matsalar da ba ta da alaƙa da aƙida, don a haɗa kan al'ummar musulmi, ko da kai kana ganin fahimtar ka tafi ta wani ƙarfi, haƙuri kake ka dawo don a haɗa kai a tafi tare. Abinda malamai suka tabbatar, matsalar da ake fitowa ƙarara a yaƙi wanda suka zo da ita, ita ce matsalar aƙida da matsalar tauhidi. Wannan kan no compromise. An gane magana da kyau ko? Yauwa, nan kan babu wani kauce-kauce, ba kamun tasha. In mutum ya zo da abin da ba wannan ba, ba za a bar shi ba. Amma duk matsala ijtihadiyya, matsalar da kowa na iya faɗin abin da ya fahimta gare ta, kuma idan ya tsayo a kai bai fita a addinin Allah ba, to ba yadda za a yi ka zo kai kaɗai ka ware kai da wasu ka ce wai kai dole haka za ku yi da kai da ɗalibanka. Ba a haka.